Na shekarar 1951 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar Physiotherapy ta duniya, wanda manufar bikin shine daɗa gano alfanu da likitoci da ke kula da lafiyar majinyata suke da shi a cikin al'umma. Ko Litinin ɗin nan an gudanar da taron a Jami'ar Maryam Abacha da nufin amfani da damar don wayar da kan al'umma game da cututtuka da dama, inda taron ya samu halartar manyan likitoci da suka shafi fannonin kula da lafiyar jiki na asibitoci daban-daban. Dr. Bashir Kaka ya yi mana ƙarin haske jim kaɗan bayan tashi daga taron.
So zai sa mutane su ankara, su san me ake nuhi da waɗanda ba su sani ba su san me ake nuhi da physiotherapy. To gaskiya ba za ka iya fassara physiotherapy da kalma guda a Hausa ba, amma dai a taƙaice abun da physiotherapy wani sashe ne na sassa da dama na kula da lafiya. Akwai na harkar ƙashi, akwai na harkar masu motsa jiki, akwai na harkar lakka, akwai na harkar mata masu haihuwa, akwai na harkar yara. Kuma kowace shekara za a ɗauko wani fanni a ce shi ya kamata jama'a su sani cewa wannan fannin ga abun da kuma physiotherapy za su iya mutum ya samu waraka ba tare da ya sha magani ba ko an mai fiɗa.
Ita ma Dr. Aisha Idris Adahama na daga cikin likitocin da suka gabatar da jawabi a wajen, inda ta bayyana mana yadda tsarin karatun yake a cikin al'umma da ma guraren da ya dace su yi aiki, ba lallai sai a asibiti ba.
To, akwai wurare da dama da muka lissafa musu da za su iya neman aiki, komai yawan in Allah da kowa zai samu slot ɗin da zai iya zama. Kaɗan daga ciki akwai lecturing, akwai aiki a sports centers da sports commission da gymnasiums, akwai private hospitals da zaka iya zuwa as a consultant a gayyace ka, ka je ka yi aikin ka a sallame ka, da kai kuma zaka iya buɗe naka asibitin daban kana private clinic ɗinka. Akwai kuma home services da muke yi.
Shi ma shugaban fannin koyar da kula da lafiyar jiki na Jami'ar Maryam Abacha, Dr. Nazir Bashir Mukhtar, ya bayyana dalilin taron na bana.
To, kamar yadda duk shekara ake yi, taken wannan taro na wannan shekara shine ciwon baya. Shi kuma ciwon baya matsala ce da take addaban al'umma da yawa. Ciwon baya in baka yi kana yaro ba, wataƙila kana babba za ka yi, wataƙila ka tsufa za ka yi, haka ciwon baya yake. Saboda haka sai aka ware wannan taken domin a wayarwa da al'umma kai akan cewa ciwon baya wani abu ne da yake addabar al'umma, amma abin farin cikin shine yawanci baya cikin cututtukan da suke saurin nakasa mutane ko kashe su, amma dai suna rage musu jin daɗin rayuwa da kuma abubuwa na yau da kullum. Abubuwan da yawanci aka fi bayar da shawara shine kusan motsa jiki a ƙarƙashin kulawar likitan fisiyo, wanda zai nuna mutum yadda ya kamata ya motsa jiki, yawan adadin yawan kwanakin a cikin mako da sauransu, wanda in dai mutum ya yi haka, insha Allah zai sami sauƙin ciwon bayansa.
Fatima Kabir Labaran ya kasai a labaran Rahma.